Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Hikayoyin Al'ajabi na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Hikayoyin Al'ajabi littafi na ɗaya da na biyu, kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na uku mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na uku ya ƙare ne a inda ko da ji wannan tambaya sai Zela ta masa ɗan guntun murmushi ta ce, "Idan har kana son ka ji wannan batu na gaskiya, dole ne na fara jin tarihin rayuwarka da kuma dalilin da yasa kake ƙalubalantar mahaifinka da ire-irensu a wannan nahiya. Sannan kuma an dole ne ka sanar da ni inda zan ga wata runduna ta dakarun sumame waɗanda aka ce sama da shekaru 30 baya sun gagara a ga bayansu a wannan nahiya. Shugabansu ya kasance wani narkeken ƙato wanda koyaushe fuskarsa a rufe take cikin hular ƙarfe, ƙirjinsa a cike yake da gashi. A jikin ƙaurin ƙafarsa na hagu akwai wani ƙaton zobe na zinare." To masu sauraro, a nan littafi na uku ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na huɗu ba tare da ɓata lokaci ba. Hikayen Al'ajabi littafi na huɗu. Ko da jarumi Jamnas ya ji wannan batu, sai ya shiga cikin kogin tunani kamar haka. Tuni a wannan lokacin shugaban 'yan sumamen ya sake rugowa zuwa kansa, ya kawo masa sara da naushi duk a lokaci guda. Cikin baƙin zafin nama, Sarki Joseph ya kauce wa duk harin guda biyu. Ya daka tsalle sama ya naushi fuskar shugaban dakarun da dukkan ƙarfinsa da hannunsa na dama. Take ya fasa wa shugaban dakarun bakinsa, shi ma ya zubar da jini. Kuma saboda ƙarfin naushin sai da ya baya taga-taga kamar zai faɗi, amma sai ya tsaya ƙyam, ya juyo ya dubi Sarki Joseph cikin tsananin fushi da mamaki, saboda wannan ne karo na farko da aka sami jarumin da ya sami nasarar taɓa jikinsa. Kawai sai ya ɗaga hannunsa ya fito Sarki Joseph da hannunsa, kuma ya jefar da takobinsa da garkuwarsa, yana mai nuni da ya zo su gwabza da ‘yar ƙashi. Kurga naka sai shi ma Sarki Joseph ya yar da tasa takobin da garkuwarsa ya durfafo shi. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Wannan shine babban kuskuren da Sarki Joseph ya yi, domin ya manta cewa shi yaƙi ɗan zamba ne. Sai da Sarki Joseph ya iso dab da shugaban, sai ya yi wuf ya zaro wata sharɓeɓiyar adda daga cikin mayafin da ke ƙugunsa, ya kaftara wa Joseph sara a saman ƙirjinsa. Take wajen ya dare, jini ya tartsuwa. Sarki Joseph ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji, kuma ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa a lokacin da idanunsa suka fara gani dishi-dishi. Ko da Yarima Jamnas ya ga abin da ya faru ga mahaifinsa, sai shi ma ya kurma uban ihu ya fashe da matsanancin kuka. Har ya yunkura zai sauko daga kan dokin, sai kawai ya ga Sarki Joseph ya waigo ya dube shi cikin matuƙar ƙarfin hali, ya gyaɗa kai yana mai yi masa gargaɗin sakowa. A wani lokacin ne farin ciki ya turnuƙe shugaban 'yan sumamen bisa ganin nasarar da ya samu. Sai ɗaga hannayensa sama yana kururuwa da koɗa kansa. Daga can kuma sai ya juya a fusace da nufin ya luma wa Sarki Joseph wannan adda a cikinsa. Kawai sai gani aka yi Sarki Joseph ya riƙe hannun shugaban da hannayensa biyu, kuma ya ɗaga shi sama ya wulwula shi ya fyaɗa da ƙasa. Duk girmansa da nauyinsa kuwa, saboda zafin kayan da Joseph ya yi masa, bai san sa'ad da ya saki addar da ke hannun nasa ba ta faɗi ƙasa. Sarki Joseph ya ɗauki addar cikin baƙin zafin nama ya rama saran da ya masa a ƙirji. Take Sarki Joseph ya kife ƙasa a cikin wani irin mugun yanayi mai kama da gushewar hankali. Kafin ya watsake, shugaban ya kamo ƙafarsa ta hagu ya take da ƙafarsa. Take ƙafar Sarki Joseph ta kare, ya sake kurma uban ihu a karo na biyu. Shugaban ya sake kamo ɗaya ƙafar ta Sarki Joseph da nufin ita ma ya karya ta, amma Sai Sarki Joseph ya ya naushin maƙoshinsa da dukkan ƙarfinsa. Saboda ƙarfin naushin, sai da shugaban 'yan sumamen ya yi sama, sannan ya faɗo ƙasa tim da baya, ya furzo aman dole cikin tsananin galabaita. Kafin ya watsake ya miƙe tsaye, tuni Sarki Joseph ya dako tsalle daga inda yake kwance, ya dira a kan ƙaurin ƙafarsa ta dama da gwiwar hannunsa. Take ƙaurin shugaban 'yan sumamen ya karye. Sai da ƙarar karyewar ƙashin ta cika filin gaba ɗaya gami da ihunsa sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji. Sai gashi duk su biyun sun kasa miƙewa tsaye su ci gaba da fafatawa, saboda ga jini na zuba a kan ƙirazansu, kuma ga ƙafafuwansu guda-guda a karye. Tabbas dole ita ce ƙanwar naƙi. Ƙiri-ƙiri Sarki Joseph da shugaban 'yan sumamen suka ƙura wa juna idanu suna daga kwancen a ƙasa, suna numfashi sama-sama kamar ransu zai fita, har idanunsu na lumshewa. Kai da gani ka san cewa idan ba a kawo musu agajin gaggawa ba, za su iya rasa rayuwarsu. Nan take yaran shugaban 'yan sumamen suka rugo suka ɗauke shi. Ko daga naka sai shi ma Yarima Jamnas ya zaburi dokinsa, ya isa gare shi, ya ɗauko shi, ya ɗora shi a kan, sannan ya zaburi dokin ta baya. Yana isuwa ƙofar birnin Rum, sai aka buɗe ƙofar da sauri ya shigo. Nan nan likitoci suka dukufa akan Sarki Joseph. A can sansanin dakarun sumamen kuwa, bayan shugaban ya gama yi masa magani, sai dubi yaran nasa ya ce, "Ba za mu iya cin wannan garin da yaƙi ba, tabbas wannan sarki ya karya tasirin ɗaukaka ta. Daga yau za mu fara shirin barin wannan nahiya gaba ɗaya." Nan take ba tare da sake ɓata wani lokaci ba, ya bayar da umarni suka kwashe nasu ina su suka ƙara gaba. Ko da mutanen birnin Rome suka ga dakarun sumame sun tafi, sai garin ya ruɗe da suwa gami da farin ciki. Aka yi ta yin kirari ga Sarki Joseph, ana yi masa jinjina bisa wannan gagarumar jarumtakar da yi. A lokacin ne ya kamo Yarima Jamnas ya rungume shi bisa ƙirjinsa ya ce, "Ya kai ɗana, irin wannan jarumtakar da na yanzu ita nake son ka yi a nan gaba wajen tafiyar da mulkinka, amma ina mai shawartarka da kada ka tafiyar da mulkinka a cikin zalunci da son zuciya kamar yadda nake tafiyar da nawa. Duk sa'ad da ka isa ka zama sarki, ko ni ne na nemi hana ka yin adalci, to ka kawar da ni." Lokacin da Yarima Jamnas ya zo daidai nan a tunaninsa ne, Jaruma Hizilat ta bugi kafaɗarsa ya yi firgigit tamkar wanda ya farka daga mafarki. Ta dube shi ta ce, "Washin wani irin dogon tunani kai ne haka? Ina ta magana baka ma san me nake faɗi ba. Shin ka san wannan shugaban 'yan sumamen ne?" Cikin hanzari jarumi Jamnas ya ɗago kai ya dubi Jaruma Hizilat ya ce, "Na taɓa ganinsa sau ɗaya tun ina yaro ɗan shekara 8, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da suka sa na baro ƙasata domin farautarsa. Na ɗauki fansar miliyoyin rayukan da ya salwantar a wannan nahiya. A dalilin gumurzun da mahaifina ya yi da shi ne ya sami cutar da har abada ba zai taɓa warkewa ba a kan ƙirjinsa da ƙafarsa guda wacce ta maishe shi na ƙasashe. Menene dalilin da ya sake kuma kike neman wannan shugaban 'yan sumamen?" Ko da wannan tambaya sai hawaye ya zubo. Jaruma Hizela ta ce, "Labari ne mai tsawo, amma ka sani cewa shi ne ya kashe ubana da dukkan mutanen ƙauyenmu tun ban kai shekara 2 ba a duniya, kuma shi ne ya tafi da mahaifiyata wacce a halin yanzu ban da masaniyar tana rai ko ta mutu. Dole sai na haɗu da rundunar dakarun sumame sannan zan san hakan. Babban abin baƙin cikin shine ko da a yanzu zan haɗu da mahaifiyar tawa, ba za mu iya shaida juna ba." Ko da jaruma Hizela ta zo nan a zancenta, sai ta ji Sarki Lafais ya ƙwala mata kira. Kawai sai ta dubi Yarima Jamnas ta ce, "Kada ka damu, za mu sami lokaci mu ƙarasa hirarmu, saboda na fuskanci kamar matsalar mu iri ɗaya ce." Tana gama faɗin hakan sai ta juya ta nufi wajen su Sarki Lafais suka tafi, suka bar Yarima Jamnas da jama'arsa tsaye a wajen suna masu bin su da kallo kawai. Duk irin abin da ke faruwa tsakanin tawagar su Sarki Lafais da tawagar su Yarima Jamnas, duk shugabannin birnin Madhuzar sun sani, domin kuwa akwai 'yan leƙen asirinsu da suke zuwa su gano musu kuma su jiyo. Hatta leƙen asirin da jaruma Hizela ta kai gidan su Yarima Jamnas da baƙin gumurzun da ta yi da Yarima Jamnas sun sami labari, amma shi kansa ɗan leƙen asirin nasu bai iya gane cewa Hizelat da Jamnas ne suka yi wannan gumurzu ba. Bisa wannan dalili ne shugabannin su 14.
Suka yi zama domin su tattauna akan matakan da ya kamata su ɗauka akan tawagogin guda biyu. Zama suke da wuya sai ɗaya daga cikin jama'ar Larabawa ya fara da cewa, "Ni a ganina tawagar Yarima Jamnas su ne abin yarda a gare mu, saboda babu wata alama ta cewa suna son su munafunce mu ko su cutar da mu daga kalamansu da furcinsu." Ko da wannan batu sai wani daga cikin jama'ar Nasarawa hitar numfashin sai ce, "Ai yanzu ba za mu iya yarda da hakan ba, face mun ga abin da su Yarima Jamnas za su yi da kayan abincin namu da suka siyi gaba ɗaya, sannan za mu iya ba su yardar mu. Kuma ko da ma sun yi mana abin arziki, dole ne mu ci gaba da zuba idanu a kansu domin mu ga takunsu na gaba." Haka dai waɗannan shugabannin suka yi ta faɗin albarkacin bakinsu, kowa na kawo tasa shawarar. A ƙarshe suka yanke shawarar kada su bayar da amincinsu ga kowane ɓangare har sai nan da bayan kamar watanni 3 sun gama ganin takun kowace tawaga, sun fahimci gaskiyar manufarsu. Al'amarin Sarki Lafayis kuwa kishi ne ya turnuƙe shi gami da tsananin baƙin ciki bisa ganin yadda jaruma Hizila ta keɓe da Yarima Jamnas har suka tattauna maganganun da kunnensu bai ji ba. Lokacin da jaruma Hizilat da Abu Damsur suka rako Sarki Lafayis zuwa falon turakarsa, sai suka yi masa salama suka juya da nufin su tafi, amma sai Sarki Lafayis ya kira sunanta ya ce ta dakata, yana son ya yi magana da ita. Nan take ta sallame kowa, aka fice aka bar su su biyu kacal a cikin falon. Sannan suka zauna bisa kujerun da ke fuskantar juna. Duk su biyun sai suka yi shiru na tsawon 'yan daƙiƙu kamar babu wanda zai ce ƙala. Daga can sai Sarki Lafai sai ya gyaran murya ba tare da ya ɗaga kansa ba ya dube ta ce, "Ya ki wannan babbar jaruma, ki sani cewa ni mutum ne mai tsananin kishi, kuma rayuwata duk buƙatar da na sa a gabana sai na yi nasara, ban taɓa samun akasi ba. Ina mai tabbatar miki da cewar buƙatar da ta kawo ni wannan birni sai na cika ta ta kowane hali. Na yi niyyar na ɓoye wani babban sirrin da ke cikin zuciyata a gare ki, to amma na ji na kasa, don haka ina mai sanar da ke cewa tun a farkon ganina da ke na ɗimauce kuma na haukace a cikin sonki da begenki. Don haka a halin yanzu duk wani ɗa namiji da na ga ya kusance ki zan iya salwantar da rayuwarsa." Ko da Sarki Lafayis ya zo nan a jawabinsa sai kawai ya ji jaruma Hizilat ta ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba shi mamaki kenan da haushi. Amma sai ya kasa cewa komai. Ya zuba mata idanu kawai, zuciyarsa na faman tafarfasa kamar za ta ƙone. Daga can sai ga Hizilat ta murtuƙe fuskarta. Ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa sarakai 11 ne suka rasa rayukansu sakamakon cutar kamuwa da suna da kuma rasa ni. ‘'Ya'yan sarakai kuwa su 24 ne suka sheƙa barzahu. Jarumai kuwa ni kaina ban san iyakar adadinsu ba. Na ɗauki alƙawarin cewa har abada ba zan taɓa aure ba. Kuma in dai ka ce sai ka saka suna a cikin zuciyarka, to lallai ajalinka ne ya zo, ko kuma damuwar da za ta yi sanadin ajalinka." Ko da Sarki Lafais ya ji wannan batu, sai miƙe tsaye zumbur yana mai nuna Hizilat da ɗan yatsan sai ce, "Idan har kika ƙi na mallake ki a matsayin abokin rayuwata, tabbas zan san ki ya mace da ƙarfin tsiya." Ko da wannan batu sai jaruma Hizilat ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ita ma ta miƙe tsaye ta dube shi ta ce, "Idan har ka ga ka taɓa jikina da nufin wannan manufa, to babu ruhi a jikina. Ka sani cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, bare yaro ya taɓo. Ko da ya tsalle kuwa, ka tuna cewa aikin da ka ɗauke ni kwangila ce kuma tana da wa'adi, kuma ban karɓi wannan kwangila ba domin ka biya ni da dukiya ba, sai saboda kawai ni ma akwai alfarma guda ɗaya da nake nema a wajenka, kuma sai bayan buƙatarka ta birnin nan ta cika sannan zan sanar da kai tawa buƙatar. Ka cire suna da sha'awata daga cikin zuciyarka idan ba so kake ka mutu da ciwon zuciya ba." Ko da kuma faɗin hakan sai jaruma Hazel ta juya ta shiga cikin turakarta ta banko ƙofar da ƙarfi. Shi kuwa Sarki Lafais sai ya koma ya zauna akan kujera yana huci da kwafa kamar ya rusa ihu. Nan fa ya faɗa kogin tunani inda ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, wai shin wane dalili ne ya sa Hizilat ta yanke shawarar ba za ta yi aure ba har abada? Wace irin alfarma ce za ta nema a wajena bayan ta kammala aikin da take mini? Haka dai ya ci gaba da tunanin amsoshin waɗannan tambayoyi guda biyu, amma ya kasa baiwa kansa amsa.
Kawai sai miƙe tsaye da sauri ya faɗa cikin turakarsa domin ya yi bincike a cikin hallarar tsafinsa. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.